Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh, al'ummar ƙungiyar AES gaba ɗaya. Yau zan baku labari biyu a cikin bidiyo ɗaya. Labari na farko shine aka ce wannan ƙungiyar ta 'yan ta'addan da ake kira JNIM ta samu taimakon kuɗaɗen kimanin miliyar 50 daga ƙasashen Turawa. Wannan labarin kuma ya fito ne daga wajen Service de Renseignement na ƙasar Mali. Kuma duk abin da suka faɗa gaskiya ne, saboda mun yarda da Service de Renseignement na ƙungiyar ƙasashen namu na AES. Jama'a, kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan abu ne mai wahala, sai shugabanninmu sun yi da gaske. Allah Ubangiji ya sa dai mu kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan da kuma waɗannan azzaluman Turawan da suke taimakon 'yan ta'adda, saboda 'yan su ne suke kallo, ba wai 'yan ta'addan ba. Labari na biyu kuma shine Jeune Afrique. Kowa ya san cewa Jeune Afrique an kore ta daga cikin ƙasashenmu na ƙungiyar AES ta yadda take yada labaran ƙarya akan sojojinmu da kuma abin da ya shafi ƙasashenmu na ƙungiyar AES, shi yasa aka kore ta. Jeune Afrique kuma kowa ya san cewa media ce ta Turawa wadda take taimaka ma 'yan ta'adda. Ita ce ta fito ta gayi wata magana, ta ce wannan ƙungiyar wadda ake kira MPLJ, pour la libération de Bazoum, ta wannan ɗan ta'addan da suka kawo hari a cikin Sigdin, ta ce suna ci gaba da kai hare-hare bisa ga position na sojojinmu na ƙasar Niger domin a samu a kubto da tsohon shugaban ƙasar na Niger, wato Mohamed Bazoum kenan. To mu da muke fitowa muna ce Bazoum ɗan ta'adda ne, da yawancin mutanen da suke cewa Bazoum ɗan ta'adda ne, yau muna neman ga mabiya Bazoum, musamman manya-manyan mabiya Bazoum, ku fito ku barrata kanku da abin da wannan media na Jeune Afrique ta faɗa. Shi kadai ne za mu iya tabbatar da cewa ba kwa bayan wannan media. Idan ba haka ba, to mu za mu yi consider ku cewa Bazoum ɗan ta'adda ne kuma mabiyansu ɗan ta'adda ne. Kawai ku fito ku barranta kanku da wannan abin da Jeune Afrique ya faɗa. Ku ga nan kwa comment section. Allah da ya samu dace.
Na ga wani ɗan Najeriya ya hito yana son ya yi ma shugaban ƙasa mai daraja Général d'Armée Abdurrahman Tchiani raddi dangane da maganar da faɗi akan Shehu Ɗan Fodiyo. Na farko, shi musuluncin ma ya shigo cikin ƙasashenmu na Afirka, ya shigo ne ƙarƙashin l'empire wanda ake ce ma Ottoman. Ottoman ɗan ƙasar Turki ne, shi ya gangaro da addinin musulunci bayan rushewar daular Rumawa. Da ƙasar Espanya duka daula ce ta musulmi, amma da aka ci da yaƙi ta koma daula ta Kiriciyan, suka koma Kiriciyan, amma da ai daula ce ta musulmi. To bayan shigowar shi l'Empire Ottoman ya shigo cikin ƙasashenmu, abin da ya shayi kamar su Libya, su Algeria, ya gangaro har ya shigo cikin Sahara, ya shigo cikin ƙasashenmu, shi ya kawo musulunci wancan lokaci. Kuma musulunci da ya kashi, duka ƙabilun Nijar ba wanda bai karɓi musulunci ba. Danka shi Ottoman shi ya yada musulunci duka a cikin Afirka. Duka in yana maganar musulunci sai ka an ce l'Empire Ottoman ɗan ƙasar Turki ne. Kuma lokacin da shi Shehu Ɗan Fodiyo ya zaka cikin inda ya tashi can na Marata wajen Madawa cikin Nijar, yankin Gobir na ya ta ƙarƙashin daula ta Gobir, daular Hausa, ya samu ilimi na karatun Kur'ani, ya yi karatun shi, abubuwan shi ƙarƙashin daula ta Gobirawa. Kuma a lokacin kowa sa abinda akwai daula wadda akwai yake daular Songwai, wadda ta hito tun daga Mali ta biyo ta Nijar da sauransu har ta yi wajen Kebi. Akwai daula ta Gobir, akwai daula wadda take daula ta Borno, ita ce ta shiga sai wajen kudancin Najeriya. Kina magana da shugaban ƙasa mai daraja Général d'Armée Abdurrahman Tchiani yayi magana ce ta gaskiya. Duk wanda ya karanta histoire zai gana haka nan. Kuma duka yanzu, saboda Allah, shi mai magana yanzu yana iya cewa Nijar shekara 300 ne dukkan sanin musulunci. To Shehu Dan Fodiyo har samuwar shi har ta ya shiga Allah sarki bai yi shekara 300 ba, shekara 200 ne da 70 da wani abu. To kuma kana cewa shi ya kawo musulunci? Yan uwa, ya kamata mu rage son zuciya. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya faɗi histoire ne, kuma ba wai ya tozarci ga Shehu Dan Fodiyo ne ba. Shehu Dan Fodiyo abin da yi na alheri, Allah ya saka mai da alheri.
Kuskuren da yi kuma Allah ya yahe mai. Musulmi duka mai kuskure ne. Kuma ku sani da cewa Shehu Dan Fodiyo ba ma'asumi ne ba, yana iya yin daidai, yana iya yin ba daidai ba, kamar ni da kai, kamar kowa da kowa, kowa na iya kuskure. Kenan a bar inkari. Yanzu bari in ba mu dan misali. Wannan misali da zan bada ba wai ina misali da Shehu Dan Fodiyo ne ba. Inda 'yan Boko Haram suka shigo, ai yau shekara nawa akwai musulunci cikin Najeriya da Nijar da sauran jama'a. Da suka zaka, ai cewa suka yi sun zaka suka da'awa ta musulunci. Shin ta ba musulunci cikin Najeriya? Ai akwai musulunci cikin Najeriya, akwai shi Nijar, Mali da sauran ƙasashenmu na musulmi. To kuma kowa ya sani shi almajirin Sheikh Jafar ne, shi Muhammad Yusuf. Da su da su Shekau duka almajirai ne na Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kanshi da rahama. To da yanzu Boko Haram ta samu galaba, ta roshe duka sarakunan Najeriya, ta kawo wannan abubuwa sun aza nasu mutane. Yau saboda Allah sai a ce Boko Haram eta ta kawo musulunci cikin Najeriya? Misali ne nake muna. Sai a ce Boko Haram eta ta kawo musulunci cikin Nijar da Najeriya? Tarihi bayya ƙarya. Shugaban ƙasa mai daraja Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya sa abin da yake yi gaskiya ce yake waɗi. Kuma Nijar muna da malumma waɗanda sun hito sun gaskanta maganar da Baba Tchiani ya yi. Daga cikin in kai wanga mai magana kana ta kai a'a, jininka guda da Shehu Dan Fodiyo. To Nijar akwai jinin Shehu Dan Fodiyo, ko ba su hito su ƙaryata wata magana ba saboda sun san gaskiya ne. Ai muna da sunan cikin ƙasar Nijar, ba su hito su ƙaryata ba saboda mi? Saboda sun san da cewa gaskiya ne Baba Tchiani ya faɗi. Sani da cewa duk ɗan shekara 40, ɗan shekara 35 ya san da cewa in za ka faɗuwa sai ka ce Shehu da Bello, ko kuma ka ce Shehu Dan Fodiyo. Su wane ne suka kawo wannan abu? Mutanen nan dai daga da'awar cewa Shehu Dan Fodiyo ya kawo musulunci, su suka kawo wannan da'awa ta cewa in za ka faɗuwa ka ce Shehu, in za ka faɗuwa ka ce Shehu da Bello. Duk mun taso mun ishi ana yi wannan abu. Sai daga baya ne da sunna ta yi ƙarhi, in za ka faɗuwa sai a ce ka ce bismillah, in za ka faɗuwa ka ce bismillah. Kenan ƴan uwa mu san da cewa gaba Allah za mu. Kuma L'Empire Ottoman shi ya kawo musulunci, ya yada duk inda musulunci yake cikin Afirka, sai ka ji ana cewa L'Empire Ottoman. Amma in ka ɗebe Najeriya da Niger, wallahi ba a san Shehu Dan Fodiyo ba. Ka tai Cote d'Ivoire ka ce musu Shehu Dan Fodiyo, ko ka tai ƙasashe waje. Amma duk inda ka zo cikin Afirka ka ce L'Empire Ottoman, duk wanda yi lakwal ya san L'Empire Ottoman.
Iskini, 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 femme de milliardaire. Kai iskini, ku daina abin da kuke yi. Gaske ashe in kaga uwar gida mai capacity ta koma tana sport, irin wannan salle de sport kin nan 44, ko kaga ta koma tana neman irin wannan Lipton kin nan mai rage tumbi, ko fira da ƙinta ta sun sake, kaga tana ai yawan jiki ciwo ne, ba a sa a ga mace da jiki, bincika ka gani, ashe wata iskini ce take nan tana tada mata masiba a cikin gidanta. Oh iskini, pa pa pa, oh dossier, oh dossier, oh dossier. Ka jiya wata mace wajen da daren nan fa zan liƙe shago fa tattar wani fa ni har abu har mamaki ya bani. Babban mace ta fito salle de gym take kwatanta min, tace su wani suka hayyace su iskini zan hana musu mazan su su zamna. Ashe ku iskini haku ke kun matsalar iskini ba ta san arme, ita so take ko ta riƙe shi. Ka san fa ba a yawan ganin su bisa TikTok, su sai suna bisa Snap, gwannan tun da flam ne. Gaske sai kaga ummare irin wannan iya zamana tun ya kalli salula sai ya zaɓa ya ce usan mai kile, usan mai kile, jarababba ta turo mai flam da ka gansu mugun lakani gare su fa in sun shiga mazan shiga cikin rai gare su, in sun shiga cikin ran mijinki kan ya fita, ki ta yi, ki ta abubuwa, ki ta roƙon Allah, ki zo kina sallolin dare ina. Ƙarshen ta ma in ya je can fakare wajen ta kuma ya tar da wani sai ya zo ya sarke bisa kanki. Kai iskini, ku kiyaye iskini, iskini. Ashe matsalar ta tana wajen iskini. Mugun lakani gare su, irin matan nan ne kamar ramammu ake cewa ko wanda ba ramammu ba, masu shiga rai, wanda tun ka kalle su, oh iskini. Mu dai maza abubuwa sun mana yawa, dan shine kun ga mata ku ci gaba da yawan mana addu'a fa. In son samu ne ma ku yi association kuma na sabkar Qur'ani, tannan mu fa maza abubuwa sun mana yawa. Ga ho misil, ga ho zawarawa, kuma ga ho iskini, duk mu kaɗai ba mu da laifi. Da abubuwan da muke waɗansu ƙasan ta ba cikin hayyacin mu muke ba, amma iskini ashe haka iskini take, ho iskini.